Matsalan tsaro da kuma kashe-kashe da ya yawaita arewa. Wasu mahajjata 'yan Najeriya sun saki sako daga ƙasa mai tsarki a wannan hajji na bana dangane da halin da arewa take ciki na barazanar tsaro da kuma abin da ya shafi barazanar tattalin arziki, musamman abin da ya shafi noma da kiwo. A inda suka gano daga cikin babban matsalansu akwai makirci na ƙasashen Turai dangane da durƙushewan yankinmu, wanda wannan lamari ya ja hankulan mutane da dama a kafar sadarwa. A inda mai wannan magana ya yi magana ya jawo kan hankalin al'umma kan kasancewar a yawaita addu'o'i bisa yadda ƙasar Faransa da ake zargi da hannu dumu-dumu cikin al'amarin rushewar tattalin arzikin arewa da ma kuma zaman lafiyan yankin, wanda ake ganin cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi kuma ya mayar da akalansa wajen kulla alaƙa tsakaninsa da ƙasar Faransa, wanda ake ganin ba zai kawo a ƙasar wato ainihin nasara ko kuma ci gaba, domin kuwa ƙasar Faransa ta shahara kan danniya da murɗiya da babakere da handama kan wato dukiyan al'umma, kamar yadda al'amarin ƙasar Nijar ya bayyana mana haka, a inda Nijar bata samu zaman lafiya da ci gaba ba sai da ta fafari Faransa ta kore ta daga ƙasar. Bari mu baku da wannan jawabin nasa domin ku ji abin da ya faɗa da kuma kiran da yi wa 'yan Najeriya da abin da suka hango.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, kamar yadda muka saba yi muku bayani akan abubuwa da za su amfane ku duniyan ku da lahiran ku. Yan uwa musulmi, muna ƙasa mai tsarki, muna Makka, wasu suna Madina. Mu 'yan Najeriya ba abin da ya kamace mu illa mu yi wa ƙasar mu addu'a. Wallahi yadda Yahuda suka samu gaba, yadda Turawan nan suka samu gaba, wallahi inda kun sani za ku yi mamaki. Ga rigimar Boko Haram ya wuce, ga maganar bandit, ga maganar sace mutane, ga rigingimu Zamfara, Katsina, Kebbi, Sokoto, Borno, Yobe, ko ina rigima. Rigima ba ta karewa sai dai a samu sauƙi. Wannan yana nunin cewa akwai hannun Yahudawa da abokan adawa. Saboda haka muna harami mu yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakil. Addu'ar da Annabi Ibrahim da sauran annabawa suka yi kenan lokacin da aka tsoratar da su cewa abokan adawa suna taron dangi a kanku. Mu yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakil, mu yawaita la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Duk wanda yake son ya kawo rudani a Najeriya, Allah ya maganin sa. Yana daga cikin ajandar Yahudu su hana noma a Najeriya. Idan kun lura, duk inda ake rigima, jihar Borno, kudu, arewa, dama dama kudu, yamma, duk ba sa noma sai dai tsiraru. Hakanan idan aka je Kebbi, Katsina, Sokoto, yawanci ba a noma. Wa yake hana noma? Wa'annan Turawa Yahudawa su suke ƙoƙarin hana noma a Najeriya. Sun fi son kullum mu zama muna cikin yunwa, buƙata, su su ringa ba mu nasu abincin. Sannan akwai wani babban sirri wanda ba ku sani ba. Suna siyan abincinmu gaba ɗaya, iri na asali, masara, alkama, na albasa, tumatiri, gero, dawa, su kai ƙasarsu na Turawa su ɓoye. Iri da za su bamu iri ne wadda idan ka shuka a lokaci ɗaya zai tsiro kuma zai yi 'ya'ya. Idan aka yi shuka shekara ɗaya, biyu nan gaba, idan ka ɗau wannan irin ka shuka ba zai fito ba, kuma an raba ka da naka na asali. Shikenan za su kawo muku nasu irin, za su baku, amma za su baku sharuɗa. Za su ce ku daina haihuwa sai an yi muku allura kaza, sai an yi kaza. Saboda haka 'yan uwa musulmi, musamman 'yan Najeriya, musamman 'yan arewa, duk inda za mu samu iri namu, gero, dawa, masara, albasa, tumatiri, mangoro, duk wani iri namu na asali, duk inda za mu nemo, mu nemo, mu ajiye, mu adana su, kada mu yi wasa da su. Suna son su raba mu da namu irin, suna ƙoƙarin hana mu noma, musamman mu jihar Borno mun ɗanɗani wannan masifa. 'Yan Kebbi, 'yan Katsina sun ɗanɗani wannan bala'i. Saboda haka Yahudawa, Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudawa ba za su yarda da kai ba sai ka bi addininsu, ba zai ma alheri ba sai ya cutar da kai. Saboda haka ba wani abu wanda yake ginshikin Najeriya ko arewa kamar noma da kiwo. Idan suka hana ku noma, suka hana ku kiwo, an kashe ku gaba ɗaya. Noma ita ce ta riƙe Najeriya tun fil azal. Noma ita ta riƙe Najeriya. Ana nome gero, dawa, gyada, da shi aka tona Rijiyoyin man fetur da shi aka gina Najeriya. Sun san alherin da ke cikin noma. Su Turawa ƙasarsu daga duwatsu sai kankara sai ruwa, ba su da ƙasar noma. Shi yasa Turawa suke adawa da mu, mu Najeriya kare mu yi noma. Suna iya ƙoƙarin su ga cewa sun hana noma, 'yan arewa ba su yi noma ba. Suna kwashe irinmu na asali domin su ba mu nasu iri wanda nan gaba ba zai albarka ba. Saboda haka Yahuda ba sa son mu. Shi yasa muke cewa kullum mu haƙura da hali da muke ciki, mu yi addu'a. Banda addu'a ba abin da zai cece mu a Najeriya. Yau idan Najeriya ta tarwatse, wallahi za mu ciji yatsa. Larabawa sun fi mu gata. Ga ƙasar Siriya, ga Falastinu, ga Iraki, suna cikin rigima, suna cikin rigima, suna cikin rigima, amma ga hali da suke ciki. Mu 'yan Najeriya ba mu kai Laraba gata ba. Idan Najeriya ta ruɗe, Kwatano za mu, Nijar za mu, Kamaru za mu, Chadi za mu, dukkan su renon Faransa ne. Kun san kuma yadda Faransa take kin mu. Saboda haka duk rashin daɗi da muke ciki a Najeriya, addu'a za mu yi ta yi, mu roƙi Allah, mu yawaita yin sadaka da aljuhunmu. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Duk wanda yake son ya karya Najeriya, Allah ya maganinsa. Ba wata ƙasa da tafiye mana Najeriya, ba wata jiha da tafiye maka jiharka, ba wani ƙauye da ya fiye ma ƙauyenka, ba mutane da suka fiye ma mutanenka na garinku na ƙauyenku. Shugabanninmu wayanda suka kauce, mu roƙi Allah, Allah ya gyara su. Wayanda suke abin kirki, mu yi musu addu'a, Allah ya taimake su. Addu'a ga shugabanni ko da fasikai ne, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada mu tsine wa shugabanni duk da cewa suna da kurakurai. Idan muka tsine musu suka lalace, za mu gwammaci rayuwarmu ta yanzu. Saboda haka mu yi ta addu'a Najeriya ta zauna lafiya, mu yawaita yin sadaka, kada mu raina ƙasa. Ƙasar mu ce, Turawa ba sa son mu. Mu yi iya ƙoƙari mu nemi iri namu, mu ringa ajiyewa, mu adana domin mu yi noma mai albarka. Allah ya ba mu damuna mai albarka, Allah ya datar da mu, Allah ya zaunar da mu lafiya. Duk wanda yake son ya kawo rudani a Najeriya ko ɓata Najeriya ko kawo tashin hankali a Najeriya, Allah ya maganinsa. Allah ya kare mu gaba ɗayan mu. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan sako da wannan bawan Allah ya sake daga ƙasa mai sarki, ko shakka babu ya matuƙar da hankalin al'umma, kuma ya razana al'umma, kuma ya zabar da su bisa halin da ake zaune na zaman doya da manja, musamman a 'yan siyasan arewanmu na rashin haɗin kansu. Yana ɗaya daga cikin al'amuran da suka ƙara ta'azzara fitintunu da ke yankinmu. Da dama 'yan siyasa ba sa shiri da junansu, wanda hakan ya kawo koma baya kan tattalin arzikin da kuma tsaron yankin namu. Idan muka dubi jihar Zamfara, za mu ga tsohon gwamna da sabon gwamna akwai matsala tsakaninsu, wanda hakan ya haifar da matsaloli sosai dangane da kawo ƙarshen tsaron jihar. Idan muka duba ɓangarori da dama kuma na wasu jihohin, musamman jihar Kaduna, za mu ga shi ma tsohon gwamna da sabon gwamna suna ɗaya daga cikin mutanen da su ma suke rikici da junansu, wanda hakan shi ma ya zama sila na kawo wato tsaiko dangane da magance tsaron wannan jiha. Wanda ana ganin shi faruwar wannan lamari yana ɗaya daga cikin shiri na wato makirci da ake kullawa 'yan arewa domin haɗa su da juna faɗa don su shagala da junansu. A gefe guda kuma ana can ana wawake arzikinsu, wanda hakan ya sa 'yan arewan sun kasa amfani da tunaninsu da kuma bokon da suka yi don su gano irin makircin da ake kulla musu don su kauce masa. A kullum dai ɗan arewa yakan samu kansa a cikin yanayi na wauta da kuma rashin ko in kula dangane da al'amarin da yake bijiro masa, da ɗaukan lamari ba da muhimmanci ba, alhali kuwa yana da matuƙar muhimmanci tunda yana iya kawo barazana ga rayuwa da kuma wato ainihin rai ma baki ɗaya. Mutanen arewa da dama sun zargi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ƙoƙari na makirci da yake kullawa arewa wajen durƙushewanta, a inda ake ganin tun farkon ba da mukami da ya fara ya ba wa mutanen da ba su cancanta ba, a inda ya ba da mukamin na je kana yi ka ta fuskan yadda ba za ku zo ku kalubalance shi ba nan gaba idan lamarin ya ƙi warwarwa, domin kuwa ya ba wa 'yan yankin ku ne. Sai dai 'yan yankin da ya ba ma ba mutane ne wanda suka cancanta da harkar tsaron ba. Yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara ta'azzara wannan fitina. Sannan kuma ana tunanin lamarin na shugaban ƙasan wanda ake gana a matsayin makirci shine mamaye gwamnatinsa da mafi yawancin mutanensu.
Da kuma kulla alaƙa da da ƙasar Faransa, a inda da yake shirin ma gayyato wasu sojoji daga ƙasashen waje domin taimakawa Arewa wajen magance matsalar tsaro. A inda mutane da dama suka mayar masa da martanin cewa sam hakan ba zai yi ba, domin kuwa shugaban ƙasa Jonathan ya taɓa yi a lokacin rikicin Boko Haram, a inda ya gayyato Amerika, wanda hakan ya zama sanadiyya na ƙara ta'azzaran fitinar, ba wai dakushe ta ba. Don haka mutane da dama suka gane wannan lamari ba zai zama alkhairi ba. So da dama dai mutane suna fahimtar cewa wannan gwamnatin bata zo wa 'yan Arewa da alheri ba, saboda kasantuwar cewa babu wani katabus ko kuma wani yunkuri da ake yi, wanda dama shi ma tun kafin ya hau mulki bai kyankyasa ma mutanen Arewa cewa zai masu wani abu ba, amma dai haka dai mutanen Arewa suka rufe ido suka zaɓe shi. Don haka ake ganin cewa idan bai wa 'yan Arewa abin da ya dace ba, babu laifinsa, laifin 'yan Arewa ne, domin kuwa kowa ya sani da a harkar siyasa dukkanin mutumin da ya tsaya takara sai ya ɗau alƙawari, ko da kuwa ba zai cika wannan alƙawari ba, domin za ta iya zama hujja a kansa. Sai ya ɗau alƙawarin ƙoƙarin magance mafi yawan matsalolin da ke yankunan mutanen da yake so su zaɓe shi. Amma sam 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 a lokacin da ake yunƙurin zaɓen Tinubu babu wata alama da ya nuna an yi hakan tare da mutanen Arewan, amma mafi yawancin Arewa sun ba da gudunmawa wajen zaɓen Tinubun, yayin da yanzu aka wayi gari ake cikin halin kakanikayi, ba ma batun maganan a ci ba, ana ƙoƙarin ya za a rayu ne domin a tsira daga hare-haren 'yan bindiga da kuma wato 'yan ta'adda wanda suke zaman kansu. Wannan lamari kamar yadda kowa ke iya gani dai, babu abin da zai iya magance shi sai addu'a, wanda kiran da al'umma da dama suka yi kenan domin ganin an kawo ƙarshen wannan rikita-rikitan da ke faruwa a yankunanmu.